Ilimin mata gaban wajibi ne, su tushiyar al'umma ne. Ku taho, jawabi muke, ilimin mata muke haskaka. Mace in ta yi ilimi al'umma ne, in ta zama jahila al'umma. Domin daga tushiya ke tsirowa, ganyen bishiya ba zai ƙi kuwa ba.
Masu iya magana kan ce ilimi garkuwar ɗan adam, ilimi gishirin zaman duniya, kuma muhimmancin ilimi musamman ga 'ya'ya mata ya fi gaban ananata, kasancewar rawar da ilimi ke takawa wurin ci gaban rayuwar mata. A dalilin haka ne ya dace a baiwa mace duk wani ilimi da zai amfani rayuwarta da ma rayuwar al'ummar da ke tare da ita. Shirin inganta ilimin 'ya'ya mata da tallafa musu, wato Agile a jihar Zamfara, suka mayar da hankali wurin ɗaukar nauyin ilimin 'ya'ya mata da ba su karatu domin canza masu rayuwa ta zama mai inganci. A bisa haka ne ya dace ga iyaye, uwayen sarakuna, shugabannin addinai da ma ɗokacin al'umma baki ɗaya da a sanya 'ya'ya mata a makarantu domin samun ilimi mai amfani. Mu tuna fa, ilmantar da 'ya mace tamkar ilmantar da al'umma ne. Wannan saƙo ne daga kamfanin tuntuɓa akan faɗakarwa da yaɗa labarai, wato Media and Publicity Consult, MPC, haɗin gwiwa da shirin inganta ilimin 'ya'ya mata da tallafa musu, Agile ta jihar Zamfara.
Ba wata 'ya mace wacce ke fatan 'ya'yansu kare a talla, ko wata 'yar ɗiya wacce jin daɗin ta ta binciko na yi a talla. Yara za mu yi wa jama'a, ku to mu game yake sa su talla. 'Yar talla na gani waɗansu 'yan makaranta na ga take ta kalla. Abin tausayi rayuwar wasu yaran ba makoma, ku